Gidan Batulu nake buri. Gidan Batulu nake buri, je in zauna in tare ta gani ni ma in ganta. Gidan Batulu nake buri. Iya mai yin abin da ya so Allah a lokacin da ya so za ya yi, mai daga na ƙasa ya ɗora a can sama ko me za a yi. Ba tuhuma ko a hana balle zagon kasuwa za ya yi, ka ƙara dafan na ɗauko aikin da kai ka saka zane, ka tsarkake dukkan sashe na zuciya da na kan harshe, idan na yota ta zama silar ganin Batulu kalaminta. Ya salu ala jaddi subudi tuni zuciya ta zaɓe shi, abin rikon jinsi jinsi koko in ce sashi sashi. Muhammadu dan Abdullahi da Amina na saman arshi, sa ahali ni suna riƙe ba na saki ko gamashi. Duk mabiyin ahalil baiti a ƙara samu akan saiti, mu tabbata mu mace haka ko mamaye mun lamunta. Idan Batulu nake buri. Ya karar ne gairar farar matso kaɗan ka ji wane ne Abu Turab Asadullahi kawai taƙaice mayaƙi ne. Imamuna Alilabaika ni magare ka masoyi ne, ka sa da ni a cikin mabiya sannan na zama tsayayye ne. Sannan ka ƙare min shaida kai na ga kai tuni na ba da, ina da kai mai zai sama a ganna kas na kaskanta. Kune isa kune mulki riƙe kushi ne cancanta. Hassan Husaini imamai ne jirgi yana a saman mota. Ya zan riƙe wani in barku ai gara in zama ɗan karta. A duniya na zaɓe ku a lahira haka zan furta. Ta shiga ko ina murna shugabannin aljanna. Kun ɗan adam mafita ɗaya ce a bi ku ko a wulaƙanta. Idan Batulu nake buri je in zauna in tare ta gani ni ma in ganta. Ya wayoni Ummul Musa'ib a Karbala na ji zancenki, sai na tunanin wai anya cikin nisa'u da tamkarki. Bintu Aliyu ya Zara wallahi sai na raɓe ki. Zainab Akila dan Allah ki ce da ni na matso gunki, ki ce alai min albarka ki ƙara sa mini albarka. Wallahi na zarce sa'a Zainab da ta dankan tuta. Ya mi kai kai a cikin ladabi mun zo gurin da ake tashi, da arziki mara yankewa kowa da ya zo gana shi. Faɗin mace ta saman kadari mai baiwa ɗa ko baban shi, isar ta ce aka sa iska kowa ya shaƙa ya nishi. Salam ala ummul umma, salam ala ɗaya mai himma, salam alaiki Batulu ki amsa in ji daɗin yin bita. Gidan Batulu nake buri. Ya aburko ahalil baiti bayan su kowa na shafe, kai dakata magana ɗaya ce kowa aje shi a can gefe. Ka ɗaura Sulu ka ɗauki Batulu Aliyu ƙarfi sai ƙarfe, ka sa Hassan da Husaini gaban ka ka zarce duk wani ɗan takife. Iya wuya kuma ka jure kwairan da za ta zo ka more, cece ku ce duka tuture da mai kama aka yin kota. Ya saidin nisa ahalil janna faɗin mace sai na furta, hujja kake nema malam to yau ka zo ka same ta. Da Asiya da Khadija da Maryam Aisha Hawa kawo ta, cikin su kaf ko an duba ai ba guda ɗaya tamkarta. Sokar cikin khairul kalki sirrin cikin suratul falki, ina gwanar wani gatawa idan da taka ka kawo ta. Idan Batulu nake buri je in zauna in tare ta gani ni ma in ganta. Ya faɗin mace nurfin nuri haske guda daga Allahu, kowa a dole ya gaishe ki Batulu har isa masihu. Mulkin kiwa na Sulaimanu Bilkisu ta zo ai sulhu, fadar ki ta haɗa kafaunu jikinsa har ma arwahu. Mulkin ki ba kila wakala kice kikan yi da yin Allah, sarauniya take na rantse wallahi ba wata tamkarta.
Zan kwalla mai son kishi na taya murna, ya samu hujjar da zai nuna ran alkiyama da maulidin da zan haɗa wa masoyanta. Idan Batulu nake buri. Ya shi hankali na saman ilimi, komai auna shi da lissafi. Sharhin Batulu kudu duba, akwai a babban littafi. Karkai musu, ɗauko duba, akwai cikin shafi shafi. Ga dai misali, Radiyatun Mardi ya ce ba na haufi. Ni dai Batulu na sanki, zan so ki yarda na sanki. Ni dai buƙata ta kullum kira ni gunki dan huta. Ya ina dai na kalfaɗin mace cikin wannan surar. Aftar suka cewa banki ilahu sai ba shi ke kausar. To yanzu wa za su wa gori? Na san akwai wannan amsar. Da za su zo ni ko zan furta su ji ni ba wani ko ɗarɗar. Mun gode Allah da yake cikin mu, mu kuma mun biki. Da ke da 'ya'yanki na rantse ku ba ni za na riƙe tuta. Idan Batulu nake buri, je in zauna in tare ta gani ni ma in ganta. Gatan halittu ce umma, suturar ki duk mun same ta. Ko kafirai ma sun samu, bale musulmi mai tsafta. Na bara da ƙara mun gare ni kwai wata buƙata. Na san da kin san menene, wallahi tun kan in furta. Kiman abin da kika saba, kice kike bata baba. Batulu ki yi mun updating in tafi in daina tatata. Ya kisan abin da yake harshe da zuciya ko an ɓoye. San gaskiya da nake miki shi kullum yake yin rinjaye. Makin ki koma wane ne, wallahi zan masa tawaye. Faɗin maroko na ni dai kuncin hayat duk yaye. Sannan ki zo ba adal bautu, ki fidda ni a cikin kotu. Ranar hukunci nake tsoro dan ban da ko hancin ɗata. Idan Batulu nake buri. Ya Allahu sarki ka shaida, faɗin mata shiga ta zauna cikin jini da zukatanmu, har baitukanta na kan zana. To ai alamar soyayya a zantukanka aka nuna. Allah ka ɗaukaka zancenmu a san mu kan hanyar nana. Bija Rasula Abul Umma wasu budai ni da na kama. Batula Abdul Ekofa kice da